محمد الأمين، نفديك بالثمين. محمد الأمين، نفديك بالثمين. يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين. محمد الأمين، نفديك بالثمين. محمد الأمين، نفديك بالثمين. يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين.
ويا إماما للهدى بنهجك المبين، محمد الحبيب الصادق الأديب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana masu albarka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai taken Daga Dausayin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda cibiya Almajid take ɗaukan nauyin kawo maku. Idan ba a manta ba, a shirinmu da ya gabata muna bayani a cikin wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara masa yadda, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ma dukkanin iyaye, ya nuna ma dukkan manya yadda ya kamata su riƙa yin ma'amala da ƙanana. Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi gashi wanda Allah maɗaukakin sarki ya turo shi ga dukkan duniya ga baki ɗaya, amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai rasa samar da lokaci ba ga ƙaramin yaro yana karantar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi wani karatu wanda dukkaninmu muna buƙatar shi a yau, shine ka kiyaye Allah, Allah kuma sai ya kiyaye ka. Mun ji cewa in ka kiyaye Allah, Allah zai kare ka daga azabar wuta. Sannan in ka kiyaye Allah, me kake nema ya kai dan uwa? Aminci a rayuwar duniya. Me kike nema ke yan uwa? Zaman lafiya da kwanciyar hankali, samun miji na ƙwarai, samun kwanciyar hankali. Me kuke so a ƙasar ku? Kwanciyar hankali. Me kuke nema a cikin mulki? Samun girma. Allah madaukakin sarki ya yi alkawarin hakan ga baki ɗaya ga dukkan wanda ya kiyaye Allah. Allah madaukakin sarki ya yi masu wa'adi na ainihin samun amnu, wato aminci a nan duniya. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ke faɗi a cikin Suratul An'am dangane da waɗannan mutane, ya ce: "Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun." Waɗanda suka kiyaye dokokin Allah, ba su shirka ga Allah, Allah ya masa alƙawarin shiriya kuma ya masa alƙawarin aminci duniya da lahira. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya amintar da mu gabaki ɗaya a nan duniya da lahira, kuma ya ba mu ikon kiyaye dokokinsa. Sa'ilin nan yana ɗaya daga cikin baiwar da Allah maɗaukakin sarki zai ma, yana ɗaya daga cikin kyautar da Allah zai maki, zai mana gabaki ɗaya in muka kiyaye dokokinsa, kamar yadda Annabi ya faɗi a cikin wannan hadisi, ya ce: "Tajiduhu tujahaka." A wani lafazin sai ce: "Amamaka." Ya ce za ka samu Allah a gabanka. Ma'anar za ka samu Allah a gabanka shine duk abin da ka ɗauko sai Allah ya kama maka. Duk abin da kake so ka sauke sai Allah ya taya ka saukewa. Duk abin da ka shiga sai Allah maɗaukakin sarki ya albarkaci wannan abu. Sai Allah maɗaukakin sarki ya albarkaci duk abin da ka sa hannu a cikinsa, ba dan komi ba saboda ka kiyaye Allah, ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye dukkanin abin da Allah maɗaukakin sarki ya umarce ka da aikatawa. Shi kuma Allah maɗaukakin sarki, kasantuwar shi Allah ne mai rahama, kuma kasantuwar shi Ubangiji ne mai jin kai ga bayansa da talikai, sai bai yi alkawarin zai bar dukkan waɗanda suka kiyaye dokokinsa ba ainihin haka nan har sai ya sakanka masu tun a nan duniya. Allah maɗaukakin sarki ya sakanka mana da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
محمد الأمين، نفديك بالثمين. محمد الأمين، نفديك بالثمين. يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين. محمد الأمين، نفديك بالثمين. محمد الأمين، نفديك بالثمين. يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين.
ويا إماما للهدى بنهجك المبين، محمد الحبيب الصادق.